Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, thumma amma ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, kuma shiri mai farin jini mai taken Jagoran Mahajjata. A yau shirin namu ya samu bakoncin ɗaya daga cikin jigajikan wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin na Wisal Hausa TV, wanda yake shine shugaban wato sashi na shirye-shirye na wato ayyukan da ake gabatarwa a wannan gidan talabijin mai albarka. Bakon shirin namu a yau shine daktan nan gaba kaɗan, Malam Magaji Fadlu Zarewa. A madadin ni kaina da masu kallon mu da sauraron mu, zan yi lale marhabin da bakon shirin namu. Algafata malam, barka da zuwa wannan shiri namu mai farin jini.
To Malam Shaibu, barka ka dai.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, a yau insha Allah shirin namu kamar yadda ya saba kawo muku a kullum lokaci bayan lokaci, za mu tattauna ne a matsayin aikin hajji a matsayin shi na ibada. Mun zaɓi wannan maudu'i ne ba don komai ba sai don mahajjata waɗanda suke gida ba su riga sun taso sun iso ƙasa mai tsarki ba, da kuma masu kallon mu da sauraron mu su fa'idantu su ƙaru. Na san a lokacin da muka ce aikin hajji a matsayin shi na ibada, wani zai ce ba mu zo da sabon al'amari ba, domin da malami da almajiri, kai da musulmi hadda wanda ba musulmi ba, ya san aikin hajji ibada ne. Sai dai kullum idan ka ce za ka tattauna da mai ilimi, to insha Allahu za ka samu ƙarin ilimi akan wanda kake da shi a baya. Zan yi amfani da wannan daman in juya gurin bakon shirin namu, algafata Malam Magaji Fadlu.
Malam Shaibu.
Wannan maudu'i da za mu tattauna a kai, kamar yadda ka ji shi, sun shi alhajju ibada, wato aikin hajji a matsayin shi na ibada. Da zan baka minti 1 zuwa 2 ka yi mana shimfiɗa game da aikin hajji ibada ne, wani irin shimfiɗa za ka yi mana a wannan shiri namu mai farin jini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslimi ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi hadihi wa sara ala nahjihi ila yawmiddin. Bayan haka, Malam Shu'aibu da sauran duka waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika wannan tambaya ce da take da matuƙar muhimmanci, wadda abin da zan fara da ita shine kasantuwar mutane kusan zan ce in aka ce abin da ya shafi ibada ba wani sabon abu ba ne ba a gurinsu. Sun san me ake nufi da ibada, ko in ce wasu mu sun sani. Kamar yadda Sheikh Islam ya yi ta'arifin ibada, ma'ana ya bamu definition ɗinta, wanda galibin malamai akan shi suke tafiya, yake cewa ibada shine aikata dukkan wani abu wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma yadda da shi. Sawa'un wannan abin na magana ne ko kuwa na aiki. In dai mutum zai ɗaga harshe yayi wata magana kuma Allah yana so ya yadda da ita, to ibada ce. Duk lokacin da mutum zai yi wani motsi wanda Allah yake so ya yadda da shi, to wannan ibada ce. Saboda haka aikin haji ba wai mu ce kawai ibada ba, a'a, rukuni ne daga cikin rukunai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya gina addinin kaco kaf ɗinsa a kansu. Idan muka koma hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar, za mu ga wannan ya fito mana ƙarara, za mu ga wannan ya fito mana a fili. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yake bayanin wato ginin musulunci, ce buniyal islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa Anna Muhammadar Rasulullah, har ya zo dai inda manzo sallallahu yake gaya mana cewa wato da yin aikin hajji.
Na'am.
Aikin hajji manzon Allah ya ce rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci.
Na'am.
To Malam Shu'aibu, idan muka kalli wato aikin hajji, ina ganin har wanda ba musulmi ba ya san ibada ne. Domin babu ibada da take a fili ake yin ta kuma ake taron da yake jawo hankalin duniya gaba ɗaya irin ibada aikin hajji.
Gaskiya ne. Kamar wannan ibada. Gaskiya ne.
Saboda haka kuma duk mutumin da ya ga wannan taron ya san ba a banza aka taru ba, akwai abin da wato ake nufi a cikin wannan wato ibada ɗin.
Gaskiya ne. Kuma abun ban sha'awa, taron bai keɓe masu kuɗi ko talakawa ba ko wasu nau'ikan mutane, farare da baƙaƙe, kowa.
Yawwa, ƙwarai da gaske. Yawwa. So saboda haka yanzu ina ganin ba wai za mu mai da hankali wajen kwararo dalilai da suke bayani ba ne akan matsayin ibada aikin haji, bal aya ɗaya ta ishe mu da Allah maɗaukin sarki yake faɗa, yake cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
Na'am. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya wajabtawa mutane yin aikin hajji, amma ga suwa?
Na'am.
Ga waɗanda suka sami iko.
Na'am.
Shi yasa idan ka kalli musulunci gaba ɗaya ta hanyar bin littattafa na addinin musulunci, sawa'un littattafan fiqihu ko littattafa na hadisi, za ka ga wato musulunci idan ka sa shi a sakwaya ko abin da ake cewa murabba'i, to za ka ga za ka fitar da wasu abubuwa kamar haka.
Na'am. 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 Na'am.
Kashi na ɗaya shine ɓangaren abin da ya shafi aƙida.
Na'am.
Yanzu idan muka dawo ka ɗauko littafinmu na ƙasa ƙasa ma da muke da shi misali, shine Ahalari.
Na'am. Na'am.
Farko malam ya ce me? Awwalu ma yajibu alal mukallafi.
Tashihu imani.
Kaga ɓangaren aƙida kenan.
Gaskiya ne.
Sannan idan ka shigo risala, malam ya ce babu ma tantiqu bihi al-alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanat.
Na'am. Na'am.
Nan ma sai kawo maka abubuwa da suke na shafi na aƙida.
Na'am.
Hakan ka shigo littattafan hadisi, sai ka ga wani abin misali babi ne guda aka ware yana bayani ne akan imani ko kaza ko makamantansu.
Na'am. Na'am.
To bayan wannan kasan, kaso na gaba a cikin wannan shine mai ibadoji, wanda malam ya ce thumma ma'rifatu ma yuslu bihi fardu ainihi.
Na'am. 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 In ka koma mai Ahalari kenan.
In ka kowa mai Ahalari, abin da mutum zai fahimci abin da Allah ya ɗora masa na wajabci shi a karan kansa, ka ahkamis sala, kamar hukunce hukuncen sallah, wa tahara da tsarki, wa zakati, wa har malam ya kawo mana shi ma a ciki har hajji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wato wajibi ne mutum ya to ɓangaren ibadoji kenan.
Na'am.
Idan ka shigo sai ka sake ga wani kasan na daban, shine ɓangaren abin da ya shafi mu'amaloli na yau da kullum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da ya shafi mu'amaloli, malaman fiqh suna sa shi a babin abin da ya shafi kamar aure da sakin aure da idda da cinikayya da rance da haya da makamantan yawwa, duk irin wa'innan abubuwan suna cikin me mu'amaloli.
Na'am. Na'am. Hajiya. Na'am.
In ka je ajin ƙarshe, to shine sai ka ɗauko abin da ya shafi wato ladubba.
Na'am. Na'am.
In za ka shiga gidan mutane kai musu sallama, in za ka hau dabba ga abin da za ka ci, in za ka ci abinci ga abin da za ka yi, in za ka kwanta, in za ka shiga ban ɗaki, in ka haɗu da mutane, in kai kaza, in kai kaza, duk sai ka ga cewa wato addinin musulunci waɗannan abubuwan yana zagawa ne kan doron waɗannan abubuwan guda huɗu.
In za ka ci abinci. Na'am. Wato ko dai ya zama aƙida,
Ko ya zama aƙida, ko ya zama ibada, ko ya zama mu'amala, ko ya zama ladubba.
ko ya zama kuma ibada, ko ya zama mu'amala, ko kuma ya zama ladubba. Na'am.
To aikin hajji idan muka kalla, ko kuma in ce kafin mu je kan aikin hajji, ibada gaba ɗayanta in ka kalle ta, kaga kenan ta ɗauko kashi 1 cikin 4.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kashi 1 cikin 4 na abubuwan da musulunci ke zagawa a kansu dukkansu ibada ne.
Gaskiya ne.
Ita kuma ibadan nan ai ba wani abu bace ba, wato wani channel ne da yake sada bawa da ubangijinsa.
Kamar ka ce tsani.
Tsani ne.
Na'am.
Ita ce babbar alaƙar da take tsakaninmu da Ubangijinmu.
Allahu akbar.
Shi yasa Ubangijinmu sunan shi ma'bud, mu kuma sunanmu ibad.
Na'am. Na'am.
Sunan shi ma'bud, abin bauta, mu kuma sunan mu bayi.
Allahu akbar.
Wanda ita kuma bauta wata daraja ce wato ta ƙauna take kaiwa zuwa bauta.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa abadahu alhub, sai su ce so ya sanya shi ya bautantar da shi, ko tayyamahu alhub, saboda akwai martaba ita ce attatayyum.
Allahu akbar. Na'am.
To duk lokacin da mutum ya kai wannan, to shi yasa ba wanne aka yarje ma har Annabi alaihi salatu wassalam ƙaunar da zaka yi masa ba za ta kai martabar tatayyum ba, saboda ba a bauta masa, Allah ake bautawa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka kaga kenan idan muka kalli wato wannan, shi zai ba mu me, shi zai ba mu wato cewa bauta Wata sila ce tsakanin bawa da Ubangijinsa.
Da Ubangijinsa. Na'am.
Kuma bautar da muke yi, idan muka kalle ta, za ka ga wato tana da munasabobi, tana da lokuta daban-daban da dai ma'ana babu yadda za a ce bawa ba shi da alaƙa da Ubangiji a cikin yininsa ko darensa ko kwanakinsa ko rayuwarsa.
Na'am. Na'am. Da Ubangijin shi. Na'am.
Yanzu misali, mu ɗauki sallah.
Na'am. Naji.
Yanzu sallah ai kaga wata alaƙa ce ta bauta tsakanin bawa da ubangijinsa ta 'yar kullum.
Kullum sai an yi sallah.
Kullum sai an yi sallah. Ko mutum ba zai nafila ba, to zai na farilla aƙalla guda biyar.
Zai na farilla. Gaskiya ne.
Kaga wannan ɓangaren nau'in bauta yaumiya kenan.
Gaskiya ne.
To akwai kuma nau'in bautar da Ubangiji ta'ala ya sa mana, ita kuma usbu'iyya ce, ma'ana 'yar sati sati ce.
Na'am. In aka yi wata wannan sati ba yi ba sai wani sati.
Yawwa, in kai wannan satin Allah bai sake ce maka ka yi ba, bai kuma yadda ka yin ba, in ma ka yi ka ɓata lokaci, sai wani satin.
Sai wani sati.
Kamar me?
Kamar juma'a kila.
Kamar juma'a.
Na'am.
To akwai kuma wadda take ita kuma in ba shekara ba, to Allah Maɗaukakin sarki bai bautantar da mu akan ta ba.
Allahu akbar.
Ita ce kamar mafi girman misali shine me?
Azumi.
Azumi.
Gaskiya ne.
Da mutum zai zo yanzu haka kawai ya kama azumi ya ce shi sai ai wata ɗaya na azumi, wannan azumin kake Ramadan, kaga za a ce to wannan wani abin kake ba ma ba bauta kake ba.
Ramadan da ya zo ya wuce.
Yawwa, to kaga haka in zaka iya ƙara da wannan idi karama ko idi babba misali.
Na'am.
To akwai kuma bautar da take ita kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya nema a gurin bawa ya yi ta na dole, shine a rayuwarsa so ɗaya kacal Allah yake so ya yi ta.
Na dole. Yawwa. Allahu akbar.
Ita ce ta dole, ita ce wannan aikin hajji.
Allahu akbar.
Hadisin Imam Muslim, Allah ya da shi, wanda yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ana zaune, sai wani mutum yake cewa ya ma'aikin Allah, sai manzo Allah yake cewa inna Allah ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah kataba alaikumul Hajj fahujju.
Na'am.
Haƙiƙa Allah ya wajabta muku aikin hajji, dan haka ku yi aikin hajji.
Na'am.
Sai wani mutum ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah?
Aqra ibn Habis.
Yawwa. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, Aqra bin Habis ko? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, duk shekara ne za mu yi wannan aikin hajjin?
Na'am.
Sai manzo Allah ya shiru ya ƙi kula shi.
Na'am.
Sai ya sake nanatawa. Sai manzo Allah ya ƙi kula shi. Ya sake nanata, manzo Allah ya ƙi kula shi.
Allahu akbar.
Can sai manzo Allah ya ce alhajju marra.
Allahu akbar.
Ya ce haji ta tilas wacce Allah ya bautantar da bayi a kanta dole in suna da ikon da Allah ya faɗa ɗin su yi, so ɗaya ce a rayuwa.
Na'am. Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce fa ma za da fa huwa tatawwu.
Allahu akbar.
Abin da ya ƙaru to wannan nafila ne, ƙari ne, neman lada ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba dole ba ne. Na'am.
Amma ta wajibi so ɗaya ce.
So ɗaya ne. Na'am.
Saboda haka manzo sallama sai yake cewa walau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum.
Allahu akbar.
Kuma wallahi lokacin da kake tambaya ta kake cewa hajin nan duk shekara za a riƙa yi, duk shekara za a riƙa yi, duk shekara za a riƙa yi, ya ma'aikin Allah, nake kautar da kai ban baka amsa ba. Inda na ce eh a lokacin, manzo Allah ya ce da ta zama dole ku yi, kuma da ba za ku iya ba.
Subhanallah. Wane mutum? Tunda akwai tsufa, akwai talauci, akwai zuruf, abubuwa da yawa.
Akwai tsufa, akwai talauci, abubuwa da yawa. Yanzu in ka kalli nisbar mutanen da suke ake da su a duniya na musulmi, ka kalli nisbar waɗanda suke zuwa aikin hajji, har ka ga cikin cokali ne kamar yadda muke faɗa.
Gaskiya ne. Ai bayan wannan ma Malam Magaji, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana aikin haji, to ai duniyar makan ba za ta kwashe jama'a ba.
Sosai kuwa. To ka gani?
Ko da a ce kowa yana da iko, to baka da wani guri kuma za ka iya tara waɗanda Allah ya kallafa musu aikin haji a lokaci ɗaya.
Yawwa, yawwa, a ce kowa da kowa. So saboda haka kaga wannan yana ɗaya daga ciki. So saboda haka abin da nake so da yin kai zuwa gare shi shine, Malam Shu'aibu, aikin hajji wato dalilai da suke nuna cewa wato ibada ne, ina ganin wannan ba shi ne abin da nake ganin ya kamata mu ta tafiyar da lokacinmu a kai ba.
Na'am. Na'am. Mun mai gaskiya ne.
Sakamakon kamar yadda na faɗa, ina ganin har mutumin da bai musulunta ba ya san aikin hajji, balantana mutumin da yake cewa la ilaha illallah.
Na'am. Ya san aikin haji ibada. Illallah Muhammad Rasulullah.
Gashi ko mun ce rukuni ce daga cikin rukunai na musulunci, wanda in mutum ya sake yayi inkari, dama sai dai wani addinin ba addinin musulunci ba.
Na'am. Na'am. Ba na musulunci ba. To gaskiya wannan haka yake, damun dan mu ba ainihin maudu'in haƙƙin shi ne.
Haka ne.
Amma wa illa na san abin da mutane za su so su ji, tunda kusan kowa ya ittifaki cewa ya gamsu cewa aikin hajji daman ibada ne. To zan so malam ka fito mana da waɗansu nau'ikan ibada wanda ba a taɓa samun su sai aikin hajji.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wato wasu abubuwa wanda in ka yi su za ka samu lada, kuma ba inda za ka je a duniya ko a wani nau'i na ibada ka samu lada sai a aikin hajji.
Haka ne.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata masu kallon mu saurara, musamman waɗanda suke so zo aikin hajji a bana da waɗanda kuma za su zo nan gaba.
Haka ne.
Na'am.
To Malam Shu'aibu, kusan kafin ma na kai wannan gabar, tabbas aikin hajji yana da waɗannan abubuwan.
Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wasu malaman suke ganin cewa aikin hajji shine mafificin ibadu.
Na'am. Na'am. Wato in ka cire kalimatu shahada kenan.
Yau an ka cire kalmar shahada, dama akwai malaman da suke ganin cewa ba ibadar da ta kai aikin hajji.
Na'am.
Suka ce saboda a cikin aikin hajji ne za ka samu duk wata ma'ana ta sallah tana cikin aikin hajji.
Na'am. Kaman yaya?
Yawwa, suka ce aikin hajji shine yake kunshe da ma'anar sallah da Allah Maɗaukakin sarki ne za ka yi sallar fi'ilan a aikace, sannan kuma za kuma ka ƙara da abubuwan da sallar take kunshe da su na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, duk akwai shi a cikin aikin haji.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Suka ce za ka samu ma'anar azumi a cikin aikin haji ta hanyar kamewa daga wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya nemi cewa ka kame daga barinsu.
A cikin aikin. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Suka ce
Domin shi daman azumi ba wai ya keɓanci kamewa daga cin abinci ba ne kaɗai.
yawwa, ci ba ne ko sha, yawwa, wanda su ne ma ainihin ai azumin yadda malamai suke faɗa.
Akwai wasu abubuwan da gaskiya ne.
Shi za su ce maka saumu khususul khusus, ma'ana ba wanda ya kame daga cin abinci ka ga ba wai a'a, wanne ya kame daga baran abubuwan da za su lalata masa azumin.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Yawwa, to kaga ban da wannan malamai suka ce ya ƙunshi ma'anar zakka.
Na'am.
Suka ce saboda me? Suka ce saboda harka da dukiya da ake yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, so shi yasa sai suka ce wasu suke ganin cewa aikin hajji kusan shine afdalul ibadat.
Na'am.
Suka ce daɗi bugu da ƙari aikin hajji jihadi ne.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Domin ya tabbata a cikin nassin Annabi alaihi salatu wassalam, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi, ta ce ya ma'aikin Allah, naral jihad afdalul ibadat.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwaron gaske. Na'am.
Maza Allah, muna ganin cewa fa yaƙi da maza suke yi kusan ya fi komai a cikin nau'o'in ibadar da ake yi.
Na'am.
To su mata ya za a yi? Sai manzon Allah ya ce alaihinna jihadun la qitala fi.
Allahu akbar.
Su ma ai akwai yaƙi da aka sa musu wanda ba buge-buge, ba zub da jini, ba komai. Manzon Allah ya ce alhajji wal umra.
Allahu akbar.
Da haka wannan malamai suka ce su suna ganin ma aikin hajji ya fi kowace ibada matsayi da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Saboda ya tattara nau'ikan ibadan gaba ɗaya.
Yawwa, abin da nake so in zo zuwa gare shi kenan.
Gaskiya ne.
Idan muka kalli nau'o'in ibada, kana da ibadar da malamai suke kiranta ibada maliya, ta dukiya ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Ita kawai da dukiya ake yin ta, kamar zakka, kamar sadaka, kamar wasu abubuwa, infaq, ciyarwa, waye da sauransu, da dukiya kawai ake yin ta.
Kaman zakka kenan. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Idan ka kalli nau'o'in ibada zaka ga akwai ibada da ake kira badaniya, ita kuma da jiki ake yin ta, kamar sallah din da muka kawo, kamar yaƙi, kamar abubuwa da yawan gaske na ibada.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai. Ƙwarai. Gaskiya.
To a kuma ibada badaniya din wacce ake yi da jiki, ai zaka ga akwai wacce hannu yake yi, akwai wacce kafa take yi, akwai wacce harshe yake yi.
Na'am. Ƙwaron gaske. Ƙwaron gaske. Ƙwarai.
To kaga kenan ita ma ta kasu zuwa yawwa, ibada ta zance, ibada ta waye da akwai na saurare.
Kashi daban-daban. Akwai na saurare ma.
Sannan akwai dangin ibadar da tana da gurin da za a yi ta, akwai dangin ibada da tana da lokacin da za a yi ta.
Ƙwaron gaske. Allahu akbar.
To ba ibadar da take da wannan khasiyar idan ba aikin hajji ba.
Ta tattara duk wani nau'i na ibada. Allahu akbar.
Yawwa, duk wani dangin ibada da ka sani, da wacce ake yi da dukiya, da wacce ake yi da jiki, da wacce ake yi da magana, da wacce ake yi da zuciya, da wacce ake yi a wani guri na musamman, da wacce ake a wani lokaci na musamman, da aikin hajji shi kadai ya tattara waɗannan.
Akwai shi a aikin hajji. Subhana. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Ya tattara shi. Allahu akbar.
Shi yasa malamai suka ce wallahi aikin hajji, suka ce wato idan mutum ya tsaya ya ta'ammulinsa, ya tsaya ma'ana ya yi la'akari ya lura, wato ibada ce da wato bai kamata a ce Alhaji ya yi wasa da minti ɗaya a cikinta ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Suka ce kaga sallah za ka iya yin ta a garinku, a gidanku, a ɗakinka, ko ba haka ba ne ba, kuma ta karɓu, masjid wa tahuran.
Ƙwaron gaske. Kuma ta karɓu. Waju ilat lil ardu. Na'am.
Sannan suka ce azumi ba wanda ya ce sai ka je wani gari za ka yi azumi, zakka ba wanda ya ce sai ka je wani gari za ka yi.
Ƙwaron gaske. Ƙwarai.
Suka ce amma ka dubi girman hajji, saboda Allah yana son zukatan su dawo zuwa gare shi, saboda Allah yana son yadda mutum yake tafiya in zai tafiya yake ji a jikinsa.
Allahu akbar. Na'am.
To wannan wani kira ne Allah yi wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Mm. Allahu akbar.
Allah ya ce ku bar gidanku, ku bar kasuwancinku, ku bar 'ya'yanku, ku bar matanku, ku bar duk abin da kuke yi.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce ku taho gurina, ku ɗauko wato duk wata fitina da take ya damun ku da wani baƙin ciki da waye, ku taho gurina, ni ne mai yayewa, ku zo za mu gana a wani guri na musamman a wani lokaci na musamman.
Allahu akbar. Mm. Ni ne mai yayewa. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Malamai suka ce wannan in ba aikin hajji ba, ba wanda yake da wannan ibada.
Mm. Allahu akbar.
Domin ka gane alhajju ashhurun ma'lumat, baka isa kai aikin hajji a watan Muharram ba, sai a wannan watan da Allah ya ce.
Mm. Dole sai a wannan watannin da aka. Allahu akbar.
Alhajj gurin da ake yin sa shine ne Makka.
Makka ƙwarai.
Dai wannan a nan gurin zan so yi wani taliki ma Shu'aibun ka ban dama.
Bismillah.
Galibi idan muka je wajen wayar da kan alhazai da tau'iya, nakan ce musu, nakan yi musu wani abu, nakan ce ita ziyarar Madina ribar kafa ce, wai kura ta taka kwado.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawa, ribar kafa ce.
Eh, wato ba asali ba dan bai na'am.
Mumtaz. Kaga ita ibada ce mai zaman kanta.
Kwaran gaske.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani cikin guraren da ya halatta mutum ya takanas ta Kano ya taho, akwai masallacinsa da yake Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwaran gaske.
Kaga ziyara ce.
Kwarai.
Ma'ana yadda mutum zai biya kuɗin jirgi ya taho a yi masa biza, yana so ya je Ka'aba ya ɗawafi, to haka kuma manzon Allah ya kiraye shi ya biya kuɗin jirgi ya zo Madina.
Mm. Mm. Na'am.
To amma ya aka yi zama ribar kafa, kaga rihlatan ce fi rihla, tafiya ce guda biyu cikin tafiya ɗaya.
Allahu akbar. Mm. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Tunda za ka zo gurin da yake kusa-kusa, to ina ne, menene ya kamata ka yi?
Mm.
Shi sa sai ka haɗa biyu.
Sai ka haɗa biyu. Madadin kai tafiya biyu.
Yawwa, madadin kai tafiya biyu sai ka ci ribar kafa.
Mm. Gaskiya ne.
Amma idan ba haka ba, misali duk abin da ya shafi aikin hajji, muhallu shahidin da nake so in zo, a ina yake?
Na'am. Na'am. A Makka yake.
Makka yake.
Allahu akbar.
Kaga shine shi sa malamai sai suke cewa aikin hajji suka ce wata ibada ce makhsusa fi zamanin makhsusin, ko a'malun makhsusa fi zamanin makhsusin fi waqtin makhsus.
Mm. Na'am. Na'am.
Don haka aikin hajji wasu ayyuka ne keɓantattu a wasu gurare keɓantattu a wasu lokuta keɓantattu.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Ina fatan mun gane.
Mm.
To aikin hajji wa'innan nau'o'in na ibadu, Malam Shu'aibu, za ka yi mamaki.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Wato kamar bishiya ce, a ce yanzu mu zana bishiya, ita ce wannan bishiya, ita ce aikin haji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Samanta ga ganyayyaki, ga rassa, ga waye.
Na'am.
To wa'innan duk su ne ibadojin.
To za mu so ko mu ji waɗannan ibadun waɗanda mai yiwuwa a aikin hajji kawai za a same su.
Yawwa, bayan gundarin kanta ita aikin haji ibada ce, akwai wasu abubuwa inda suke sai mutum ya mai da hankali zai gane ibada ne, kuma suna da muhimmanci.
Mm. Na'am. Na'am.
Ka san dalili?
A'a.
Yawwa, dalili saboda wani kawai yakan ɗauki cewa ya hau jirgi ya zo Madina, a ɗauke shi a tafi Maka da shi a mota, a gama a je Mina, a je Muzdalifa, a je waye, shikenan ya aikin haji.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ajiya. Na'am.
Ba tare da ya bi diddigi salin alin ɗaya bayan ɗaya ya gano menene ibadun da suka haɗu suka gina wannan aikin hajin.
Mm. Na'am.
Yanzu misali, buɗe kafaɗa
Mm. Na'am. Wanda mahajjata suke.
wanda mahajjata suke in za a yi ɗawafi,
Mm. Na'am. Wato maza kenan sukan buɗe wannan ka na'am.
maza su buɗe kafaɗar dama.
Na'am.
Yanzu a cikin musulunci asali yanzu idan za mu yi sallah, cewa aka kada mu ka sallah da kafaɗar mu ame laysa ala atiqihi minhu shay, kada ya yi sallah babu wani abu akan kafaɗarsa.
Mm. Na'am. Laysa ala atiqihi shay. Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Al'aslu ka rufe ko ina a jikinka.
Mumtaz. Kaga al'asal shine mutum ko ina so ake ya rufe shi a jikin shi, kada ya sake yawo da wata kafaɗa ɗaya abu dan ba wani dalili ko na rashin lafiya ba.
Gaskiya ne.
Amma yau sai aka zo aka ce maka a cikin wannan tafiyar taka ta aikin hajji, sai aka ce maka buɗe kafaɗa ɗin nan ibada ne.
Na'am. Ibada ne. Allahu akbar.
Ma'ana idan ka yi kana da lada.
Kana da lada. Allahu akbar.
A ina kake da wannan idan ba mi ba?
Kuma kaga ba a hajji babu.
Shi kaɗai.
Asali ma yanzu idan aka ganka a garinku ka buɗe allon ka faɗin kaɗai lafiyar kalau, kila ma wani ya ce to malam Magaji ko akwai wata matsala ne.
Wala mutane za su fara cewa to a kawo ɗauki.
Gaskiya ne.
To amma ka duba ka gani, to a nan gurin abin da muke so mu kira alhazai shine ya kamata su istish'ari lokacin da mutum zai buɗe kafaɗar, ya gane, ya ji a ransa cewa umarni yake bi na Allah na shari'ar musulunci.
Ya ji a ran shi. Allahu akbar.
Da Dan me? Dan kada ya asarar wannan ladan na wannan buɗe kafaɗa ɗin.
Allahu akbar.
Ina fatan mun gane. Wanda banda yanayi da za mu iya ba da labarin ya aka yi ma aka shar'anta buɗe kafaɗa.
Wato tarihin buɗe kafaɗar.
Tarihin buɗe kafaɗan nan. Wanda saboda kasancewa ɗin ibada ce, ka ji ma menene abin da ya faru.
Na'am. Gaskiya ne.
Lokacin da manzo Allah sallama suka yi hijira zuwa Madina, ai kaga ana kiranta ne Yathriba.
Na'am. Haka yake.
Yathriba manzo Allah ya maida ita Tayyiba, ya maida ita Madina, ya canja mata suna mai kyau mai daɗi.
Na'am. Wato asali ita Madina ba
Ba wani garin a zo a gani ba ne ba. Gari ne da yake cike da annoba, Matsaloli.
da matsaloli.
In ka zo kwalara, mutum ya dinga amai da gudawa, shine rashin lafiya yau gobe. To sai zanto har an canfa garin.
Na'am.
Mushrikai lokacin da aka ce da manzon aslama ya hijira zuwa Madina, su suna ganin ma khalas, ai shikenan ma an gama da su, su je can annoba ta kashe su.
An ƙare da su. Cuta ta ƙarar da su.
Mumtaz.
Na'am.
Sai da Allah ya ba manzon aslama dama.
Na'am.
Na naɗe labarin ne. Manzon aslama sai bayan sun yi hijira zuwa Madina din, kuma har abin ya faru, dan dawo baya, Sayyidina Abubakar ya yi annoban nan ta same shi, Sayyidina Bilal shi ma wannan annobar ta same shi, suka yi ta rashin lafiya har yanzu suna begen Makka, suna ta begen Makka.
Na fahimce ka. Na'am. Rashin lafiya. Gaskiya ne.
Wata rana manzon aslama da ya ga abin nasu ya fara tasiri, sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma habbib ilaina Madina ka hubbina makkata au ashad.
Zai yawa. Allahu akbar.
Ya ce ya Allah ka ƙaunatar da mu Madinan nan da ka sa muka yi hijira kamar yadda muke ƙaunan Makka, ko kuma ka ƙaunatar da mu Madina sama da yadda muke ƙaunan Makka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Madina. Allahu akbar.
Kuma Allah ya ansa.
Allahu akbar.
Ya ce Allahumma qul hummaha ila al-juhfa.
Allahu akbar.
Allah wannan annobar da take cikin Madina, Allah kaco kaf ɗinta ina neman alfarma a zare ta daga Madina, a kai ta ina, a kai ta can Juhfa, a cilla ta a daji.
Na'am. Kaɗan ta. Na'am. Na'am.
Kuma Allah ya masa wannan alfarma yayi.
Allahu akbar.
Kafin ka ce mai Madina ta zama gari ya zama yayi lebur, kowa ya samu lafiya, abin nan da sauransu.
Na'am. Na'am.
To maza Allah ya yi niyyar tafiya umra.
Na'am.
Kafirai suka ji yan Makka lokacin nan mushrikai, sai suka zo suka ce a zo a zauna a yi taru a yi kallon ragowar annoban Madina.
Na'am. To tsammanin su za su zo su tarar da sahabbai cuta ta kama su sun karmace.
Awwa, a rarame, a ƙanƙanjare, ba abinci, ba lafiya da sauransu.
Na'am.
Wannan Allah ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi kamar yadda yake hadisin Abdullahi dan Abbas.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan yasa Allah ya sanar da manzon Allah ya ce to ga abin da wa'incan suke dako don su ganku. A take Allah Maɗaukakin sarki ya sanya manzon Allah ya shar'anta buɗe wannan kafaɗar
Na'am. To shine mahallu shahid.
da mahallin shahi.
Allahu akbar.
Sai manzon Allah ya ce to idan muka je za a fara ɗawafi, kowa ya buɗe kafaɗarsa.
Na'am. To
Saboda me? Idan aka hango tudun nan ɗin mutum, ai an san arama yake dai ko a ƙoshi, ko ba haka ba?
ƙwaran gaske.
Manzon Allah ya ce to a buɗe kafaɗa. Wannan yana alaƙa da wata ibadar wanda ita ma in ba a nan ba, in ba aikin hajji ba ibada ce ba.
Na'am. Bayan buɗe kafaɗar.
Bayan buɗe kafaɗa shine sassarfa, fofoti.
To wace ibada? Gaskiya ne. Allahu akbar.
Yanzu haka kawai ga mutum yana fofoti kuma ya ce shi yana yi ne don ya samu lada a wurin Allah. Sai dai in yana yi ne don me?
Dan training.
Tarbiyyar kansa, saboda ko ta kwana da faɗin Allah wa a'iddu lahum mastata'tu.
Ai kaga ya zama wasila ba gaya ba kenan.
Yawwa, amma a matsayinta na ibada, a ce yau kai sassarfa a matsayinta na ibada, to ba inda ake yin ta idan ba aikin hajji ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wannan shi ma ya kamata a ce Alhaji lokacin da zai saki jiki ya taka, ya ɗan motsa, ya ji cewa wannan abin yana yi ne, duk takun da yake yi yana neman lada a wurin Allah, domin yana yin wani abu ne wanda Allah yake so kuma yadda a yi.
Na'am. Ya ji fa cewa ibada yake. Na'am. To malam, wani hanzari ba gudu ba. Ka yi magana yana ga cikin ibadun da ake samu su a aikin hajji akwai buɗe kafaɗa, sa'an nan da sassarfa. To wannan ya shafi maza da mata ne dukansu, koko ya shafi wasu ɓangare ne a cikin mahajjata?
Mumtaz, wannan ya shafi maza ne kawai.
Na'am.
Mace abin da ake so ta zama cikin cikakkiyar sutura, kada a ga wata alamar wani abu na jikinta ya fito fili.
Na'am. Ko da hijabin ta ba ta buƙatar.
Ko da hijabinta ba a so ta saɓe shi, ta rataye shi a kafaɗa da niyyar wai ta buɗe.
Na'am. Na'am.
Idan ta yi wannan, to ta zo da wani abu wanda yake shi kuma ba bauta ba ne, ƙila zai iya haifar mata da tasgaro a cikin abin da ya shafi aikin hajjinta.
Kuma zai zama fitina ga mutane.
Zai iya zama ko fitina ga mutane, domin ba lallai ba ne kayan da yake kasanta ya suturce ta yadda ya kamata.
Gaskiya ne. Ya zama gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to haka shi kanshi wannan sassarfar shi ma ya keɓanci maza ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bauta ce da ta keɓanci maza.
Maza. Na'am.
Kuma kamar yadda muka faɗa, in ba aikin haji ba, to ban san wani guri da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sassarfa gaskiya ta zama ibada ba.
Na'am. Na'am.
To yanzu malam, wannan sassarfar da kake ta magana cewa matsayinta na ibada, a ina ne mutum zai yi ta? A Madina ne ko a Makka ko a gurin dawafi ko ina?
Abin da ya tabbata shine gurin dawafi.
Na'am.
Lokacin da mutum ya je zai fara dawafi zagayen farko, lokacin ya ciro kafaɗarsa.
Na'am.
Duk da ciro kafaɗar shi ma ya kamata mu bayanin shi.
Na'am.
Ibada ne, amma fa a gurin da Allah yake so, gurin da manzon Allah yake so.
Na'am.
Sassarfa da duk abin da zamu faɗa ibada ne, shi sa muka ce ibada abin da Allah yake so ya yadda da shi. Dan kada mutum ya zo ya yi shi a wani guri wannan Allah baya so kuma ya riƙa tsammanin ibada ce.
Gaskiya ne.
Duk da ina tsammanin za mu zo wajen jero wasu abubuwa inda su ma a cikin aikin hajji wasu suke tsammanin ibada ne insha Allah.
Na'am.
Ka gane? To ya kamata mutane su fahimta.
Na'am.
Na ɗaya, buɗe kafaɗan nan lokacin da za ta zama maka ibada in ka yi ta irin yadda musulunci yake so.
Na'am. Na'am.
A daidai gurin ɗawafi a nan za ka buɗe kafaɗa.
Na'am. To saɓani yadda muke ganin wasu tun daga miƙati.
Ina fatan mun gane. Saɓanin yadda Yawwa, tun daga miƙati ko tun daga Madina ko tun daga ma gidansu na Madina waye, kaga mutum ya buɗe kafaɗa, wannan ya saba wa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nema.
Na'am.
Kuma babu wani guri da za ka ga wannan abin, misali ka ga wato kana da goyon baya a wannan gaba ɗin.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Ka gane ko? Banda nan gurin, yawwa, ba inda musulunci ne muka buɗe kafaɗa.
Na'am. Na'am.
A wannan ɗawafin, ɗawafin umara ko ɗawafin ƙudum.
Na'am. Wato ɗawafinka na farko kenan.
Ɗawafinka na farko.
Na'am.
In Madina ka bari ka ɗauki umara a matsayinka na Alhaji, to wannan ɗawafin za ka buɗe kafaɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma daga gida ka taho garinku, kawai direct ka wuce Makka, shine ɗawafin da za ka yi na ƙudumi, da Allah ifradi za ka yi ko kirani, ba ɗawafi ne na umara na tamattu'i ko makamantansu ba, shi ma za ka buɗe wannan kafaɗar.
Na'am. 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 Na'am.
To a nan ne Allah ya bautantar da mu mu buɗe kafaɗa.
Na'am.
Amma sauran ɗawafi kamar ɗawafin mu bankwana, kamar ɗawafin ifara, waɗannan gaba ɗayansu musulunci bai nemi buɗe kafaɗa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan kaga a nan gurin duk da za mu zo buɗe kafaɗa da mutane suke yi tun daga farkon ibadarsu ta aikin hajji har ƙarshe, to wannan buɗe kafaɗar ba ibada ba ce.
Na'am. Gaskiya ne. Da haka guri ɗaya ake buƙata.
A nan gurin kawai ake buƙata.
Lokacin za ka yi ɗawafinka na farko.
Lokacin da ka ɗawafinka na farko, ka gama zagaye bakwai, ka mai da ihramin ka, ka rufe jikinka, ka gama wannan ibada kenan.
Na'am. Ƙarfi. Na'am. Na'am.
To haka ita ma wannan sassarfar, ita ma a wannan ɗawafin ake so ka yi.
Sassarfa. Yawwa.
Banda ɗawafinka na farko shi za ka yi.
Ɗawafinka na farko. Na'am. Na'am.
In ba wannan ɗawafin na farko ba, to shi ma ba a nema ba. Ɗawafin bankwana ko ɗawafin ifara duk ba a ko ɗawafin nafila, duk musulunci bai bautantar da kai akan yin wannan sassarfar ba.
Ko kuma ɗawafin nafila. Wannan sassarfa ba. To malam, shi dai wannan sassarfar da ke ta magana a matsayin shi na ibada.
Eh.
Kaga ɗawafi dai kowa ya sani cewa kewaye ɗakin Allah ne so bakwai.
Haka ne.
To zan zo a ɗawafi na farko, ƙina ɗawaful qudumi ko kuma ɗawafi na umara, zan kewaye ɗakin Allah ne ina sassarfan nan so bakwai, ko cikin bakon wani yanki ne zan yi sassarfa?
Wato wannan saɓani ne na malamai.
Na'am.
Akwai wanda suka ce zagaye bakwan za ka yi, amma jumhurin malamai da kuma abin da yake shine mashhuri shine zagaye uku za ka yi sassarfa.
Na'am. Na'am. Ukun farko.
Ukun farko, zagaye na ɗaya, zagaye na biyu, zagaye na uku, a nan mutum zai sassarfa.
Na'am. Na'am.
Yawwa, a nan ne shi ma aka bautantar da shi.
Na'am.
Inda zai ƙara, abin da yasa muke ta nanatawa, kada mutum ya fita daga layin bauta ya kuma koma abin da ba bauta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Don ita bautar da muke faɗa shine za ka yi ta ne don ka samu me?
Lada.
Don ka samu lada.
Na'am.
Yawwa.
To malam, daidai wannan gabar, kaga mafi yawancin alhazai zaka suna ƙoƙarin yin wannan ibada ta sassarfa. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. So da yawa wasu alhazan sukan zo lokacin da Makka ta cika.
Ta tumbatsa.
Za ka tarar da masallacin Ka'aba in ba irin mu dogaye ba sai numfashi ma ya ɗauke maka.
Gaskiya ne.
To a lokacin da ka tadda masallacin Ka'aba ya cika ya tumbatsa, to ya wannan ibada ta sassarfa za ta kasance?
Yawwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Na'am.
Wannan ka'ida ce da ya kamata mu riƙe ta.
Na'am.
Sawawan aikin haji ko ba aikin haji ba.
Na'am.
Allah baya ɗora wa mutum abin da wato ba mai ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Lokacin da guri ya tumbatsa, tafiya ma da ƙyar ake yi.
Na'am. Na'am.
To ibadar da aka nema a nan gurin shine wannan tafiyar.
Kawai ka yi tafiya ta yau da kullum da ka saba.
Kai wannan tafiyar. Ta yau da kullum yadda ka saba.
Na'am.
Shi yasa yana ɗaya daga cikin nau'o'in su ma ibada ce da in ba a nan ba ba za ka same ta a matsayin ibada ba, ita ce tafiya.
Kaman yaya?
A tafiya, to yanzu lokacin da mutum yake ɗawafi, yake zagayawa, me yake yi?
Na'am. Tafiya yake.
Wannan tafiyar ibada ce.
Allahu akbar.
Kamata ya a ce yana istish'ari lokacin da yake zaga ɗakin nan, ya riƙa tuna wannan ɗakin Wane ne, me tarihinsa, me asalinsa, waye ya sa ni na zo nan gurin, me yasa na baro gidana, me yasa na baro kaza.
Na'am. Allah. Allah. Allah.
Yanzu wannan tafiyar inda za a ce haka kawai daga unguwarku zuwa guri kaza kai ta tafiya, ka je ka dawo, ka tafi ka je ka dawo, ka tafi ka je ka dawo, baka da wani abin nan illa iyakan aka ganka a ce wannan kuma lafiya ko wani abin yayar, amma ko me yayar ma a ce ta wannan kai komo.
Ba ka da lada. Gaskiya ne. Allah. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Amma idan ba aikin haji ba, a aikin haji ne zaka samu tafiya ma da zaka yi ibada ce.
Allahu akbar.
Kamar yadda na faɗa, muna ƙoƙarin fito da loko-loko na ibadoji ne.
Na ibada wanda kila alhazai ma ba su mai da hankali a
Yawwa, domin mutum kawai idan aka ce mai ɗawafi, shi kawai zai ɗauka ai ɗawafi kawai shine je ta wannan zagaye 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 zagaye.
Kewa ɗaki.
A'a, ka riƙa tuna cewa lokacin da kake yin wannan abin ibada ce kake yin ta, kuma in ka sake ka bar nan gurin, ba gurin da zaka je ka iya yin wannan ibadar.
Na'am. Mai zaman kanta. Ah, kana nufin kamar yanzu shi ɗawafi duk duniya bayan zaka je ka yi shi ka sa.
Duk duniya babu inda mutum zai je ya ɗawafi in ba ɗakin Allah ba. In kuma ya je wani gurin ya yi ɗawafi, yana cikin abin da malamai suka kira shi shirka ga Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shirka ce ga Allah.
Allah.
Shi sa haramun ne mutum ya ɗawafi a kabari, haramun ne mutum ya ɗawafi a ƙubbar wani shehi, haramun ne mutum ya ɗawafi. Dukkan su wannan za su iya kai ga mutum ya fita daga cikin musulunci.
Subhanallah.
Ɗakin Allah shi kaɗai ne za ka riƙa wannan tafiyar ta ɗawafi. A ɗakin Allah ne kaɗai a aikin hajji kake da bauta ta a ware maka wani guri a ce in ka zo shi ma ka fita a guje.
Ka samu lada. A'a. Allahu akbar.
Lokacin da mutum ya zo yake yin me? Yake yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
Ani sa'ayi tsakanin Safa da Marwa kenan.
Ai akwai inda aka ce in ka zo ana so a matsayinka na namiji ka ɗan saki jini, ka tsinka jini, ka saki jiki,
Kaɗan. Kana tafa lafiyar kalau da ka zo na sai a ce ruga.
sai a ce ka ruga, lada za ka samu.
Kuma lada za ka samu.
In ba a nan ba ka san gurin da ake yin wannan?
A babu.
Babu. In dai ba a nan ba duk duniya kawai mutane su ganka kuna tafiya lami lami kawai ka zurara a guje.
Ka zurara a guje.
Ka ga me za su ɗauka.
Wannan ka samu taɓin hankali ko
Amma yanzu a nan gurin kuma idan aka gama ba ka yi ba, sai a riƙa ce maka lafiya, ka ɗan taka mana.
sai a ce lafiya wani. Allahu akbar.
Saboda me?
Kai.
Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana so yara yadda mu yi, yana so mu yi, don haka ta fita daga layin abin da mutane suke ganin shi aibu. Bauta ce in kai wannan gudun zaka samu lada.
To malam, kana nan bayan sai ji kana ƙara samun shauƙin aikin hajji da ainihin wato waɗannan gurare masu tsarki malam.
To wallahi shi yasa idan Malam Shu'aibu da a ce lokaci gare mu za a karanto irin yanayi na magabata waɗanda suke ƙoƙarin wato aikin hajji iyaka gwargwadon ikonsu, za ka yi mamaki.
Na'am. Na'am.
Yanzu Sufyan ibn Uyayna, na ɗan fita daga layin kafin mu ci gaba.
Na'am.
Sufyan ibn Uyayna Allah ya ji kansa, an ce ya yi hajji so 80 da wani abu, so 80 da wani abu.
Amin. La hawla wala quwwata illa kaga wannan wanda tun da ya balaga kusan duk shekara sai aikin hajji kenan.
Yawwa, kuma abin da aka ce idan ya je aikin hajji ya tsaya a mash'aril haram a Muzdalifa kenan, zai ɗaga hannu ya ce ya Allah, Allahumma la taj'al hadha akhir ahdi bi hadhihi al-mashaa'ir.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Allah kada ka sanya wannan shine ƙarshen alaƙata da waɗannan guraren.
Allahu akbar.
To zai maimaita sai shekarar da zai rasu.
Allahu akbar.
Kawai sai ya zo gurin sai ya wuce. Sai aka ce ya Imam baka yi addu'a ba, sai ya ce yana jin kunya Allah.
Bai wani addu'a ba. Allahu akbar.
A wannan shekarar kafin ta zagayo ya rasu.
Sai ya rasu. Allahu akbar.
Saboda haka akwai malaman da suke ganin cewa husnul khatima tana cikin abubuwa guda uku.
Na'am. Na'am.
Suka ce husnul khatima, in kana neman husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, suka ce ka hari abubuwa guda uku.
Kyakkyawan ƙarshe kenan. Na'am.
Daga ciki suka ce akwai aikin haji.
Na'am. Allahu akbar.
Suka ce me dalili? Suka ce saboda Manzo Allah sallama ya ce duk mutumin da ya gama aikin hajji, wato duk mutumin da ya gama aikin hajji ya mutu, to wa'incan hadisan da manzon Allah ya faɗa, in dai yayi aikin hajjin a irin yadda ake zaƙulo wa'innan ibadojin ana fito da su, to fa ba shi da matsala.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin manzon Allah sallama ya faɗi cewa in dai hajjil mabrur bai da sakamako sai me?
Sai aljanna.
Suka ce to husnul khatima shine kana gama aikin hajji ka mutu, ko kuma ana cikin aikin hajji ka mutu.
Allahu akbar. Kaga wannan sai yake tuna mahajjatan mu na bara. Kai ma kana ga cikin su Allah ne ya tsare da Allah da yanzu sai dai mu ta addu'a.
Allahu akbar. A yanzu kamar Allah ya sa mu dace.
Bayan an sauko daga Arfa wannan wato cunkoson da aka samu.
Gaskiya ne wannan cunkoson da aka haɗu ƙwarai da gaske.
Allah ya musu rahama.
Amin. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke lissafawa na kyakkyawan ƙarshe.
Allah ya gafarta musu. Allahu akbar.
Suka ce haka nan ana gama azumin watan Ramadan shi ma mutum ya mutu.
Mutum shi ma ya rasu. Allahu akbar.
Suka ce wannan shi ma Ana sa wa mutum rai cewa zai shiga aljanna ko kuma Allah ba zai masa azaba ba.
Na'am.
Na ukun na manta wanda suke faɗa.
Na'am. To malam, idan muka dawo cikin waɗannan ibadu da kake zaƙulo mana wanda ba a samu su a ko ina sai aikin haji, domin maudu'in namu shine alhajju ibada.
Yawwa, yawwa. To Malam Shu'aibu, akwai bacci.
Wani irin bacci?
Bacci dai da ka sani, bacci da ka sani a aikin hajji, bacci ibada ne
Bacci dai namu ne yau da kullum? Na'am. A'a malam Magaji.
sosai da gaske.
Bacci dai.
Bacci yanzu misali a mashair, idan ka taho, misali ka ga ranar 8 ga wata za a fita zaman Mina, ko ba haka ba?
To ta ina bacci zama ibada? Na'am. Mm. Mm. Na'am. Haka yake.
Za a fita zaman Mina.
Mm.
To kama aje maganar zaman Mina, kan mu kawo wasu za su iya cewa ai wannan bacci kowanne in za ka yi taƙauyi da shi, za ka yi don ka samu damar da za ka yi ibada, shi ma ibada ne.
Mm. Mm. Na'am.
Baccin da ake kwanciya a Muzdalifa a yi
Bayan an sauko Arfa kenan.
bayan an baro Arfa ranar 9 ga wata, ana igoba sallah, ai za a zo Muzdalifa a zauna ko?
Ranar 9 ga wata. Mm. Mm. A kwana kwaran gaske.
Me ake yi a nan gurin?
Bacci.
Bacci musulunci ya ce a yi, a kwanta a yi bacci.
Allahu Akbar.
Don har wasu malaman suna ganin cewa ba ka da buƙatar kai wani karatun ƙur'ani, ba ka da buƙatar kai wasu nafilfili, ba ka da buƙatar kai wasu abubuwa, in ba mutumin da yake da wurdi ba, kamar wurdin mutum ya saba yana yi, manzo aslama yana yi ko a tafiya ko a waye.
Ko wata nafila? Mm. Mm.
Amma wannan baccin da zaka kwanta ka yi na awa 1, awa 2, awa 3 zuwa fitowar alfijir, wannan abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya nema kuma ibada ne.
Mm. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To in ba a nan ba, ina ne kawai za a zo a ce maka ka zo ka kwanta kai bacci kuma shi kenan ya zama ibada?
Kuma malam, abin da zai baka sha'awa a wajen baccin Muzdalifan nan. A aikin hajji ni guraren da ke bani mamaki akwai bacci a Muzdalifa. Ba katifa, ba hema, kawai filin Allah ne ka shimfiɗa ka kwanta.
Ba katifa, ba komai, kwali mutum zai samu ya shimfiɗa kawai kwanciyarsa
Kuma da sarki da waziri da malami da maza da mata da yara da kowa.
sosai. Ai shi yasa wannan kuma inda za a ce za a zauna ne wajen zaƙulo hikimomi da suke cikin abin da ya sa Allah ya shar'anta aikin haji, to su ma kuma da ka sha abin mamaki.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar.
Hikimomi.
Mm.
Tun yanzu ka ga yanzu a nan gurin a Muzdalifa za ka iya gane wani a ce maka wancan sarkin gari kaza ne, za ka iya gane wani a ce maka wancan gwamnan guri kaza ne, ko wani tumbatsatsen malami, ko talaka, ko waye.
Mm. Na'am. Wane mutum? Ko wani malami? Kowa iri.
A nan gurin mutane sawasiya sawasiya, ba wani wanda ya fi wani, kayan ku iri ɗaya, yanayin ku iri ɗaya, makwancin ku iri ɗaya.
Allahu Akbar. Subhan.
Abin nan in ban da yanzu da ake ta ɗan ƙoƙarin a ɗan samu a babban bambanta tsakanin mawadata da waɗanda ba mawadata ba.
Mm. Wani VIP ko makamantan haka.
Yawwa, wanda kuma tsakani da Allah kamata ya a ƙyale shi a tsarin da musulunci ya sa shi, saboda akwai darasin da musulunci yake so ya karantar, akwai darasin da musulunci yake so mutane su ɗauka.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Malam Shu'aibu, muka ƙara gaba,
Na'am.
a aikin haji ne kaɗai za a ce maka taɓa wannan abin
Na'am. Kuma ka samu lada.
kuma ka samu lada. Idan muka dawo Ka'aba, ka zo misali rukunin yamani, ka zo rukunin Hajar al-Aswad, wa'innan guraren ai gurare ne da musulunci ya bautantar da mu akan me taɓa su.
Na'am. Na'am. Hajar al-Aswad. Mm. Na'am. Akbar. Mm. Taɓa su.
Idan ka je ka shafa kana da lada.
Kana da lada. Allahu Akbar. Ga sumbanta ma.
Yawwa, kamar rukunin Hajar al-Aswad, abu uku, idan ka taɓa shi in ka sumbance shi ka samu lada.
Na'am. Ka samu lada. Mm.
Idan ka taɓa shi baka iya sumbanta shi ba ka samu lada.
Na'am. Ka samu lada. Mm.
Idan kai nuni a kan shi ka samu lada.
Ka samu lada. Allahu Akbar.
Saboda haka kaga shine abin da muke ta so mu fitar da shi. Abin da ya kamata mutane su ɗauka shine a aikin haji idan aka ce maka ka fito da wani abu guda ɗaya wanda ba ibada ba ne, ba za ka iya ba, zai wahala ka same shi.
Na'am. Zai wahala ka same shi. Allahu Akbar.
Sai dai idan kai rashin saninka ko kuma wasanka ko kuma rashin mai da hankalinka da sakaci ya sa ka sarayar da shi, ka mai da shi ba ibadan ba, to wannan kuma wani abu ne na daban.
Na'am. Sakaci. Mm. Na'am. Subhanallah. Mm.
Amma idan dai har mutum lokacin da zai wannan ya tuno cewa Allah ne ya ce na yi, Annabi Muhammad ne ya koya mun, musulunci ne ya sa ni, kuma ina yi ne saboda wani abu da nake nema a wurin Allah, ina yi ne saboda ƙaunata da Allah ya ce na yi, ina yi ne ba tare shi sa a nan gurin ƙa'idar da Sayyidina Umar ya baya za ta yi aiki.
Allahu Akbar. Mm. Allahu Akbar. Mm. Na'am. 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 Na'am.
Lokacin da ya zo zai shafa Hajar al-Aswad, me ya ce?
Na'am.
Ya ce inni la'alamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa.
Inni la'alam. Mm. Mm. Allahu Akbar.
Ka duba ka gani dan ka san mazahir na ibada din.
Allahu akbar.
Yace kai dutsen Aswadu, ya ce wallahi na san dutse ne kai, dutse sosai dutse.
Allahu akbar.
Baka da mallakar cuta, baka mallakar amfani.
Allahu akbar.
Walau anni a'lam, ay ce walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Da ba dan na ga Annabi Muhammad, wallahi da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbata ka ba, akan me zan zo mu sumbaci dutse?
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
To yanzu kawai a ga mutum ya tafi ya samu wani dutse a garin su, kawai ya kafa baki yana tsotsa,
Yana tsotsa. Wanda za a ce yana taɓin hankali.
ko kuma a ce yana mi, yana shirka, yawwa, ko kuma kawai a ga ya taba shi ya tsotsi hannunsa, ko kuma kawai a ga yayi ne ya nuna shi ya zo kawai ya wuce.
Yana shafan shi. Ko kawai yana nuna shi haka. Allahu akbar. Ya nuna shi. Akwai alamar ƙwarai.
Akwai alamar tambaya. Amma a ina idan ka yi shi, amma ba kai ba sai an tuna maka, sai a aikin haji.
Allahu akbar. Sai a aikin haji. Allahu akbar. To malam, kana magana falalar dutsen nan. Bayan sumbantan shi, shin a taɓa shi yana da wata falala ne? Ko wani, saboda na ga mutane sai ka ga ana cunkoso, wani ya taka kafaɗar wani, wani ya ta gogoriyo sai ya taɓa
Asali wannan manzon Allah ma ya hana shi wannan turereniyar.
shi wannan turereniya da wane da wane ne.
Yawwa, sun bata wannan ibada ce in ka samu dama.
Na'am.
Amma lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo lokacin, tunda ka san shi ma giant ne, ga ƙarfi, ga ƙarfan mutum.
Na'am, wato ƙarfafa ne.
Ya zo, sun zo za su yi umra da manzon Allah, mutane sun cika gurin, shi kuma yana so ya sumbata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sai ya ɗauke wannan sai ya aje shi, sai ya ɗauke wancan sai ya aje shi a gefe, sai ya ture wannan, sai manzon Allah ya hango shi, haba Ibn Khattab, haba Umar, haba Umar.
Allahu akbar.
Ya ce ba haka ake ba, wannan ai abu ne mai sauƙi.
Allahu akbar. Na'am.
Dutsen nan in ka samu dama ba tare da ka cutar da wani ba, ba tare da ka yi wa wani abin da zai ji rashin daɗi a ransa ba, ka tunkuɗa wani, ka kautar da wani, to ka tsotse shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In baka samu ba, ka taɓa da hannunka ko da abin da yake hannunka.
Kaman sanda.
Shi yasa yawwa, shi yasa manzon Allah ya taɓa shi da me? Sanda, ya tsotsi sandan.
Da sanda. Allahu akbar.
In ma baka samu, manzon Allah ya ce takfi al-ishara, kai nuni kawai ka wuce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka ba daidai ba ne a wannan lokacin dan mutum zai je yayi misali yayi.
Ya cutar da wani.
Kuma ibadar da muke faɗa galibi wa'annan duk zaka ga mustahabbat ne wa'annan abubuwan.
Gaskiya ne.
To ya kamata a ce mutum yana lura da girman ibadar da kuma girman wani abu da zai yi.
Ba dole ba ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda yanzu cutar da mutum haramun ne ko ba haramun ba ne?
Haramun ne kai tsaye.
Sumbatar dutsen Aswadu fa mustahabbi ne.
Shi kuma mustahabbi ne. Gaskiya ne.
In baka iya ba kai kaza, in baka iya ba kai kaza.
Kuma na ga cikin abin takaici ma za ga wasu har sukan bayyana tsiraici, musamman maza, mutum ya sa ihrami yana tattaka kafaɗin mutane, an ɗaga shi sama.
Yawwa, an ɗage shi sama. Yawwa, to kaga wannan duk kuskure ne, ya kamata a ce mutane su kiyaye wannan.
Kaga wannan akwai abin da gaskiya ne. Na'am.
To Malam Sha'ibu, idan mun ƙara gaba,
Na'am. Ƙara.
akwai nau'in ibada da shi ma in ba aikin haji ba ba gurin da zaka same shi, shine tsayuwa tsingau.
Na'am. Allahu akbar. Ka tsaya cik.
Tsayuwa ko kuma kawai ka je ka zauna a wani guri.
Allahu akbar.
Wannan in ka kalla shine me zaka samu Muzdalifa ko Arafat da Muzdalifa ko Mina.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ko Mina.
Kawai a ce maka ka je wani guri ka zauna, ba a so ka bar wajen har lokaci kaza.
Ba a so ka bar wajen. Allahu akbar.
To in ba aikin hajji ba babu.
Allahu akbar. Yanzu misali ni da yake mutumin Najeriya, kawai in tashi in tafi Katsina ko Daura,
Kawai ka je, yawwa, ka je kawai ka samu wata kamfa, kawai ka je kai tanti kai zaman ka, ba lada.
in zama na ba lada. Gaskiya ne.
Ba lada kwata-kwata, ba lada wannan abin da ka je yi. Sai dai in wani abu ka je yi wannan shi wata buƙata wanda kamar yadda muka faɗa ita kuma wannan wasila ce ba gaya ba ce, akwai abin da ka je yi.
Wata buƙata ta daban. Lilgaya. Gaskiya ne. Na'am.
Amma dai a matsayinta na ibada kawai a ce ka zo ka zauna a gurin, mujarradin zaman ko da bacci kai ibada ne a gurin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ba aikin haji ba babu.
Ba a samun koyi. Allahu akbar.
Shine zaman Mina, zaman Arafat ko tsayuwa Arfa da ake cewa, ko kuma me, ko kuma kwanan Muzdalifa, wanda shi ma kaga duk yana da ma'anar zama ko wuquf ko makamantansu.
Na'am. Na'am. Kwanan Muzdalifa. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Abinda nake so in jawo hankalin mutane yanzu kaga a kai a daidai wannan gurin, ya kamata a ce alhazai su zama sun kula, duk da ƙila mu iya kaiwa zuwa gare shi, da abubuwan da za su lalata musu abu.
Na'am. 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 Na'am.
Musulunci ya ba su dama mai yawan gaske.
Allahu akbar.
Yanzu gurin da za a zo a ce in ka zo ka zauna ma ko baka ce komai ba ibada ne.
Na'am.
Dan Allah, dan me yasa za ka je gurin da za ka aikata abin da kuma za ka samu alhaki?
Bai kamata ba.
Dan me yasa za ka je gurin da za ka aikata abin da zai iya kaɓan maka da Ba wai ladan wannan ibadar da ba ka bari ba kai ba, a'a, ladan shi kan shi jigon abin da wa'annan ibadun suka haɗu suka gina ɗin
Mm. Mm.
shine mai aikin hajjin gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
So ya kamata a ce mutane su riƙa fahimta kwanciyar da za ka yi a Mina ka huta ibada ce, ibada ce.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Amma ka gana ga cikin abin takaici, idan ka je Mina malam, sai ka ga wasu alhazan sun fito suna ta hira.
Suna ta hira.
Idan maza ne suna hirar da masu mata masu sai da abinci ko abubuwa dai waɗanda suke wanda bai kamata ba, da hirarraki wanda ba zai faranta maka rai ba.
Yawwa, daban-daban, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
So kaga wannan kenan.
Mm.
Malam Shu'aibu, zan ƙaro wani duk da suna da yawa.
Ana ƙaro man. Gaskiya ne. Ai su ne daman ai wato abin da muke so a zaƙulo man da shi a cikin wannan shiri namu.
Yawwa, a ciki shine akwai jifa.
Na'am. To fa.
Jifa.
Allahu akbar.
Yanzu misali abin da zan tambaye ka, me matsayin jifa a musulunci?
Mm.
Kaga musulunci ya hana jifa.
Kawai ka ɗauki dutse ka kama jefe-jefe.
Eh, ka ɗauki kawai ka ringa jifan wani abu, musulunci ya hana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Manzo sallama yake cewa kada ku riƙa jefe-jefe, kada ku ringa yin har irin wannan ƴar tsalle.
Mm.
Manzo Allah sallama duk ya hana, duk ya hana.
Mm. Gaskiya ne.
Yace saboda ba za ta yi maka farauta ba, ba ta kashe maka tsuntsu ba, amma kuma za ta iya lalata ido.
Mm. Ita ba ta kashe maka kawai ta fara. Mm. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Manzo Allah ya ce ku aje, amma sai a aikin haji.
Gaskiya. Allahu akbar.
Aikin haji musulunci ya ce idan ka ɗauki tsakuwa ka jefa, lada za ka samu,
Lada za ka samu. Kuma har da adadi
har da adadi,
da kuma kwanaki.
eh, da kuma kwanaki.
Allahu akbar.
Ka ɗauki kawai tsakuwa ka zauna kai ta jefawa, kai ta jefawa, kai ta jefawa. Wani inda za a ganka kamar yadda nake ta ba da misalai, kawai ka zo ka samu a wata kwana kawai da gemunka da kamalarka da babbar rigarka da komai, a ganka da tsakoyi a hannu kawai kana jefawa, kana ta jefawa.
A wata kwana kawai kana jefe-jefe.
Ba wai manyan mutane ba, yara su ne farkon waɗanda za su fara dilin da kai.
Su ce wani fa ya samu matsala.
Su ce a zo a ga baban suwa ne yana ta jefa abin nan guri kaza.
Subhanallah.
Amma ka duba aikin haji, a aikin haji aka ce maka jifa shi ma ibada ne.
Mm. Allahu akbar.
Shi yasa kuma lokacin da ake magana cewa ibadu ne, to wajibi ne mutane su tsaya a iya abin da shari'a ta nema su yi.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
Yawwa, in ka kalla za ka ga a irin wa'innan guraren za ka riƙa ganin abubuwan wuce gona da iri wannan musulunci bai nema ba.
Mukhalafat. Gaskiya ne ƙwarai. Gaskiya ne. Wani sai ka ga mm.
Yawwa, wani za ka ga jifan da zai yi ba da abin da musulunci ya nema a yi din ba, to kaga mutum bai yi wannan ibada ba, in ma ya yi bai da lada.
Mm. Gaskiya ne. Ko ya ɗauko dutse ƙila ƙato.
Ko ya ɗauko gangame man dutse, maza Allah ya ce hasal khadf, irin tsakuwa da zaka sa ka ɗallata haka da irin wannan ɗinka da ɗan yatsanka babba ta farcen ka haɗa shi da sababa ɗinka, ita ce kawai ake ɗauka a jefa.
Mm. Mm. Ɗan yatsanka. Na'am. Allahu akbar. Saboda ibada ce ba wai son rai ba ne.
Saboda ibada, ba wai wani so wani ake wai ka jefa wani ya ji zafi ba, ko ka fusata wani, ko ka fasa wani kai, ko ka fasa wani jiki, ba shi ba ne ba.
Ka fusata wani ko wani abu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai.
A'a, kawai so ake an bautantar da kai ne kawai an ce ɗauki ka jefa.
Wato ibada ce kuma gairu ma'qulatul ma'ana.
Ghairu ma'qulatul ma'ana, baka san me yasa ba.
Kawai dai Allah yana son kai kawai kai.
Kawai Allah yana so ya jarraba ƙaunarsa a zuciyarka, yana so ya jarraba matsayinsa, abin da kai kake ganin inda za a ce a waje ka yi shi, za ka riƙa ganin mutane za su riƙa kallon ka kamar wani bawai.
Allahu akbar. A cikin kai shi. Mm. Gaskiya ne.
To ni yanzu na ce ka yi, bara mu gani
Allahu Allahu akbar.
za ka yi.
Allahu akbar.
Saboda haka shi yasa Allah maɗaukakin sarki yana da hikimomi cikin abubuwansa. Da haka kaga bai kamata mutum ya ɗauki takalmi ya jefa ba, bai kamata mutum ya ɗauki gingime man dutse ya jefa ba, bai kamata.
Gaskiya ne ƙwarai. Gaskiya ne. Ko ya ashar sai ka ji wani ma ya zo yana cewa kida an ce jifan shedan.
Yawwa, yawwa, an ce jifan shedan, yana cewa bara ya jefe shi, wani kaji ya ce ya jefe shi ya rama, wani kaji ya ɗauki roba ruwa ya jefa, wani kaji lokacin da zai jefan ya yi zagi, wani kaji kaga lokacin da ake jefa wannan tsakofa cewa ake me?
Mm. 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 Gaskiya ne. Ƙwarai ƙwarai. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu.
Haka ake jefa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah. Mm. Allahu akbar.
Wannan kuma shi zai jawo mu zuwa wato Malam Shu'aibu, abubuwan suna da yawan gaske.
Allahu akbar.
Idan ka ɗauko ka duba ka gani aski.
Ƙwarai.
Aski, kaga dai aski kawai mutum yana yi ne don ya tsaftace jikinsa, don ya waye da sauransu.
Mm. Da ƙwaran gaske ƙwarai.
Amma aski da sunan ibada in ba aikin hajji ba babu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da sunan ibada mai zaman kanta, wannan in ka sake ma baka yi ba za ma a ci ka tara, sai a aikin hajji.
Sai aiki haji. Ka yi laifi. Sai aikin haji. Allahu akbar. Kuma shi kanshi askin ma nau'i kala biyu.
Nau'i kala biyu.
Ko kai wannan ko
Ko kai kwalkwal ko kai saisaye. Wanda kuma ka duba a yanayin ma sai kuma aka fifita nau'in askin da shi mutane ba sa son shi.
Eh, gaskiya ne.
Shine ne Salkwabo, mutum ya Kansa ko talkwabo ko salliya.
Salkwabo. Ko talkwabo. Allahu akbar.
Mutum ya salle kansa, sai aka ce ya ma fi fifiko.
Allahu akbar.
Wanda kuma idan ba a wannan aikin hajin ba, to ba ma a so kuma ka yi shi.
Wasu malamai suna ganin ma makaruhi ne.
Makaruhi ne.
Ka aske kanka.
Ka aske kanka tas, kai mufla, dan suna ɗaukar shi cikin mufla ne.
Gaskiya ne.
Ma'ana cikin abin nan ne, wannan ɗin gashi, so bai kamata a ce.
To mala, a gurguje, bayan wannan akwai wasu abubuwan da zaka zakulo mana waɗanda suke ibada ne wanda ba a samun su, ko mu je wata gabar, domin waɗannan abubuwan sun burge ni kuma na san masu kallon mu da sauraron mu yana fusgar.
Wallahi akwai su, sai dai kuma yanayi na lokaci.
To in haka ne, to a 'yan mintocin da ba su da yawa, wasu damammaki ne alhaji yake samu na ibada wanda bai kaga ka faɗi abubuwan da ibadun da ba a samun su a ko ina sai aikin hajji. To yanzu wannan tambayar tana magana akan damammaki wanda alhaji yake samu a lokacin da ya samu kanshi a aikin hajji, sawa'un a Makka ne ko a Mina ko a waɗannan gurare masu tsarki. Damammaki wanda ba a samun su a wasu guri ko kuma an fi samun su a lokacin aikin hajji.
Haka ne.
Na'am.
To ma Shu'aibu, a wani hadisi kudusi
Na'am.
wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yake cewa, wato Allah maɗaukakin sarki yana cewa, babu abin da nake ƙauna daga bawa sama da ya aikata min abin da na farlanta masa.
Na'am. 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 Wato wannan hadisi ya daki zuciyata. Babu wani abin da Allah yake so mutum ya aikata kamar abin da Allah ya wajabta shi.
Allah yake ya aikata kamar abin da Allah ya wajabta.
To kaga wannan gaban, malam, tana da buƙatar sharhi. To ina ganin mai yiwuwa idan ka fara sharhin, dama ba za ta, wato lokacin zan baka ba zai ishe ka ba.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Ina ganin bari mu dan dakata, mu ba masu kallon mu da sauraron mu damar su dan numfasa, sai mu dawo mu daura daga inda muka tsaya.
Allah ya datar da mu.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu dan je hutun rabin lokaci, a kasance tare da mu, kada a yi nisa. Za mu zo mu ɗaura a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai taken Jagoran Mahajjata, inda muke tattaunawa da shugaban shirye-shirye na gidan talabijin Wisal Hausa TV, Malam Magaji Fadlu Zarewa, a wannan gaba mai taken aikin hajji a matsayin shi na ibada. A kasance tare da mu.